Wushirya ya zama ɗan uwan su Rahama Sadau, matar Best Choice, ki saki bidiyon Sayyada Sadiya Haruna. Mai Wushirya ya yi tattaki tun daga jihar Kano har izuwa Abuja, inda ya je ya ziyarci Sadau Sisters. To baya da tarba na mutunci da karramawa da suka masa, hakan ya sa ya ga wannan halacci ba zai tafi a banza ba. Ya ce tun da Sadau Sisters ne, to shi ma ya zama Sadau Brothers. Daga yau kuma ba wanda ya isa ya canja wannan abu. Shi ma ya zama ɗan uwan su Rahama Sadau. Yadda ake kiranta da ƙannanta cikan cewa Sadau Sisters, to shi kuma yau ya zama Sadau Brothers. Kuma ya yi alwashin cewa babu wanda ya isa ya canja wannan magana. Saboda irin wannan tarba da suka masa, gaskiya ya ji daɗi sosai. Don haka dole ma ya zama ɗan uwansu. Gashi ku gane wa idonku.
Yau.
Takanas yau kwana na 2 da dawowa daga Saudiya. Ga gajiya ga komai. Sai aka yi inviting ɗina a Sadau Sisters, na ce ko me nake dan aikin kowa ma na dakatar na taho. Ajo ina da ni. Yanzu haka ina cikin alkhairin Allah a Abuja. Kun sani gashi nan ana ruwan sama? Kun gane muna cikin alkhairi? Mun riga mun shiga cikin alkhairi a Sadau Sisters, ni kuma yanzu na zama Sadau Brothers. Ya ta ɓangaren naku. To, don haka jama'a, ni yanzu ina cikin wani Yau ku yi biyayya.
Biyayya fa.
Za ki min DM sai kin gaishe ni. Wallahi sai kin amsa mutane DM. Za ki min DM, za ki min menene, sai kin bani respect, sannan zan iya sa miki date ɗin da za mu fara magana da ke. Wannan shi ne. Mu faɗa ɓangaren matar aure.
Wannan kuma ta ce magana ake akan Sadau Sisters. Wannan kuma ta ce ga su ba su da girman kai, ba su da damuwa, gaskiya kun ji daɗin ku. Yar uwa, ke nake nema ai. Wannan comment ɗin na daɗe ina ta nema. Na ji duk sun ja bakin su sun yi shiru, ba su abu da abun magana. Daɗi na da duk taro in kun kai miliyan 1 a guri duka ba za ku zama na shedan ba. Dole Allah sai ya jawo nasa. To wannan mata Allah ce. Na rantse da girman Allah sai da na je Sadau Sisters kawai na ga mu talaka mun raina kan mu hankali. Na gane cewa ba ma mu da wayo. Mu ɗau wani DND mu dankara akan waya. To na rantse da Allah Sadau ma in ta ɗora kai in ka kira ta, billahi alqudratu waya ta abu da take. Tun daga nan na tashi tsaye na cire waya ta daga DND kawai dai na gane kira ba na muhimmanci ba ne ba, ba zan ɗaga ba. In ka ishe ni kuma in yi blocking shine kawai. Amma batun saka waya a DND, ashe mu ƴaƴan talaka mu ka ɗaura kan wannan masifar. Ka su da suke da abin duniya ma kowace waya ta abu da take. Bacci ko duk inda 10 ta yi, wace 10 8 ma Rama ta tashi. Sabo kun san me yasa nake kama sunanta? Saboda ku gane mama na ce. Bayan wannan, na rantse da girman Allah ko yanda ba wata kana zuwa gurin su dan kar ma ka dan dinga jin wani shakku ka kasa tsaya ai magana, wala kana zuwa ka ga sun bi ka da wasa da dariya, ai akai kaza, ai akai kaza kaza kaza. Dama an dai kaga kafafa da kifadi to namu ne. To ni da yanzu salala walala na cire kaina. Tafiya yi ake a yi ba a yi ba, har yanzu ba a kai ga ci ba ko da yake kan miyo Allah butulci, alhamdulillah. Amma la sai mun nutsi mun san me muke yi. Ga wa'annan da suka mallaki duniya, wa'anda ko aure za a yi musu wayannan ba za a yi musu lefe ba. Wallahi ban ga tawaru'un da zan bari mijin auren su yi musu lefe ba. Wannan sutura ɗaki guda turolai sun fi 70, me za a yi da su? Ai sai dai kawai ka zo a shafa fatiha, sun mallaki komai. Gidanka kawai za a zo. Dole ko kafet ba zan ajiye a gidana ba in dai irin wayannan zan auro. Komai suna da shi, to ni kuma sai in zo in saka. Kin taba jin an yi a haka? Bubbuga hatta yan aikin gidansu, ko ba haka ba? Wannan inyamuran da suke a zazzaune, masu makeup artist ɗinsu sun fi su huɗu ko ba wanda suke wase su. Ni fa suka goge hada na ce ni wannan ko kira na suka dama su goge min tunani na ne. Amma ba abun ta yi musu zafi, si wannan si wancan, musamman ma aka saki season 2 ɗin nan, nan da wasu 'yan kwanaki za ku ji mun sake shi, za ku ga abin da yake faruwa. Amma Sadau Sisters, to ko da ta aka in je in yi inviting wata mace ko namiji, to in ka zo ka kai mana wata kafafa, in ma kana da lafiyar ka tashi kafiya na ce ma ka ta ka ɗauko a hangi biri ka hau ka yo gaba. Dan in ka ce aka zo na kai mana wani iya yi, to me za ka yi? Ni ma da na je saki minti nawa ne haka ake ai kai kunar bakin wake, aka ce min "Send me your details." Na ce sai da kyau Sadau Sisters. Na tauka ina nishi ga wannan turarukan da suke cikin wa'annan abubuwan, kun san yawan su? To zan zo in aka zo muna cikin wannan shooting, ana cikin yi an gama, sun yi wani jahilin kalar kyau. Kawai wai me zan gani in tashi, ina tashi Sai na ga an je an canzo wasu kayan. Na ce ka ji masu yi dan Allah, wa'yancan kayan mun yi aiki da su, ba za a yi da su ba. Sai aka ƙara koma wani wanka suka yi da kasan a America. Na kasa tantance inda suka dosa. Na ce to ni dai wallahi tallahi bari in tafi aniya ku tafi ku zo ku samu ciwon zuciya ba. Ka zo in zo ina in fara hangen na sama da ni. Na ce a'a, Allah baya so. Salala wala na sa takalmi na ce tafiya zan. Amma kaga dan Malam Shehu, kaga dan Malam Shehu, idan yanzu da su ne suke wannan abin suka kira wani ya zo, wallahi shawara ku ne kuke ganin mutane in suka yi abu sai ku ce sai kun yi irin sa. To mu in mun yi kun kwaikwaya, dama mu babu ko sisi tsakanin mu tare da ku, haka muke alhamdulillah. Su ko innan billahi alqudat in ku ce za ku biye wa rayuwarsu, to wallahi taran sai dai ku ji ku a kuliya man ta sabo olici za ta yi hukunci akan ku. Saboda na san Hausawa mu da gasa, da sun ga mutum ya fara abu sai su ce su ma, saboda na san Hausawan mu da gasa, da sun ga wani yana yin wani abu sai su ce za su kwafa. To Bilal in ku ce za ku wannan kuma ku buɗe Tanimu Sisters ko Badar Sisters, wallahi babu mai kalla, saboda da kanku ku ajiye dan kyamarorin da suke amfani da su. Na rantse zan sa muku su sai an saki wancan aikin. Na rantse da Allah kyamarori ne daga san a BBC sun fi guda biyar kaba kaba, ba wani siyi ko a ɗauki na wancan, dukka ake ɗauka, ba wani wahala. Inda haka ne ai kowa da yayi fim, amma a ce sai an karanta maka can an wayar, bai taɓa yi a haka ba. To don haka amma kun ce za ku yi su ƙasashen duniya na ga suna fita, in kuka ga yanzu episode episode ɗin da suke a ƙasa, kawai irin kuɗin da aka yi spend, wallahi sai kun yi kamar ku yi hauka. To don haka kawai ku tsaya ku dai a yan gayyata, ni dai ni na buɗe taro daga da wannan wa take didi take ko menene ko didi, wai ashirin ya zama sele sai rawa kai ake. Kin san me Sadau Sisters kuwa? Sadau Sisters fa, kin taɓa ganin wani akan wannan kujerar? An kira shi bare ya zo ya zauna da mani ma yanzu na zama Sadau Brothers. Ko a so kaka a so, wallahi sai na yi wa kaina rijista da wannan. Kin ga wannan abar? Kin ganta cike take da kayan turaruka. Wannan kuwa daga Sadau Sisters. Kai dole ma in saki jiki in yi bura uba ta san raina. Yau Allah ne ya amince. To ke yanzu in kika aka gayyato ki wannan kujera ta Sadau Sisters, in kika zo auke wani tsaki ki kama kanki sai ki shiru ki da bakin ki, babu wani paketin da zaki zo wa da wayannan, babu wanda ba su taka ba. Yawwa, babu wani paketin da zaki zo musu da su, ba abin da ba su sani ba. To ni ko yaushe zan zauna? Shi sa da na tashi tafiya ma kilari ta yadi na ɗauko na maka da fe su so saboda ka a zauna ma a ce kar su yi tunanin ko kwalliya ne su dinga min dariya a bayan fage. Yawwa, shi yasa. Amma ke yanzu auda har nake cewa duk inda dama suna nan sun ishe ni yanzu har ladabi, har da me ce min ai karanta ƙurhuwar lawo kafa uku, sannan aka ce ina yini, ya kake, ya gida, ya sauda, ya Sadau Sisters da Brothers. Na ce kutumar wake sai da samanta ku dafe ku tsatsani. Ai zan kasa ne? To shiru zan yi da baki na? A kani din ma kusan su ne akirin kalam. Ita wannan din ba? To kuma sannan a kira ni in je, kira na fa aka yi takanas aka ce min in zo. Alamar sun san da zamana. Kun san yadda nake supporters din su wai? Kun san yadda nake supporting din su? Da na je wani ina kallon su, ni kuma su suke kallon suna dariya. Wai su fans ɗina ne. Nace kai wannan zagi ne. A dai ba wannan hirar mu faɗa abin da ika mu. Wai wallahi tallahi ni fans ɗin su fans ɗina ne. Wai Sado kuma sister. To ai ni yanzu akiral kalam. A akiral kalam har wa'annan da nake in na shiga Abuja na ga wannan billboard din an kafe shi tangale ne an rubuta Sadau wannan, sai in ji gaba ɗaya gaba ɗaya yana wannan wai to ashe ashe zan gana da su. To kuma na gana da su sai in ja baki da in yi shiru ina kallon su, sai da su sai da yabo da su. Sadau Sisters kuma ku shirya, na gaya muku a Sadau Sisters an min episode episode wa'anda in aka fara hasko muku su, wa iyazu billah. Ya Allah, Sadau Sisters duniya ne.
Barkanmu da dawowa. Matar Best Choice, ki saki bidiyon Sayyada Sadiya Haruna in kin isa kenan. Cewar shi dai mai wushiryan ya ce ai babban rashin hankali ne ga mutane da za a je kotu kuma su yi wa mutum bidiyo har suke ikirarin za su sake, saboda ba su san yadda lauyoyi suke ba. Har ya yi alwashin cewa ai ya so sanda aka sa masa handcuff da wani ya kwatanta yi masa bidiyo da ya ga yadda za a juya kes ya sha mamaki. Ai in kana da faɗa da mutum ko da wasa ba za ka nuna evidence da bidiyo ba, saboda ai wannan zalunci ne ƙarara da kuma hauka a bainar jama'a, ba da bidiyo ake tarfa mutum ba.
Hanyoyi da yawa da za ka bi wajen ganin ka yi maganin mutum, ba lallai sai ka trapping ɗin shi da bidiyo ba.
Ku kun san me matsalar ku? Wai sai ku tashi, wai za ku je ku yi wai ko kuna rigima da mutum ko wani abu, wai sai ku je akwai tsinannin da in suka je wai in suka yi wai kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai ya za a yi wai kai karan mutum, wai kuma wai sai ka je wai ka dinga yi masa bidiyoyi ko mutum da handcuff. Kai na so a ce lokacin da aka yi min bidiyon handcuff ya fita a hannuna. Hey! Da ɗaukar da aka yi min ba ƙarya, an zo an da kwafo ni, an da kwafo ni, amma fada wani bidiyon lauyan nan, lauya na ya ce ka bari bidiyon ka fita alaji, ka ga yanda za a juya kes. Ai ƙarshen daudewar basira kai wai ƙarar mutum kuma wai ka bari wai bidiyon sai fita. Wai kuma yasa ba kwa ganewa? Ba a yi shiru kake ja kai bakinka. Ai in ka iya faɗan sunkuru, in dai na ilimi kake, ko ba ka da gaskiya, idan kai ƙaran mutum ja baki kai shiru, sai ka gama dukka kai ka gama duk kulle kullenka da bura ubanka. Idan ka sirna na mutum gidan yari, ka ja bakinka kai shiru, kan ma ka bari. A ku kun san manyan da suke ɗaukan mataki a social media ba a sani ba, mutum ya je ya ci shekarunsa ko watanni ba a sani ba. Ai sanin nan shi yake. Ku wai burin ku wai ku to wai ku ya kuke so wai Allah ya halicci bawa wai ku ce ku dole sai ku idan ba an sha yin haka ba. Kaga akwai wata ma da aka je aka yi mata bidiyo, ita ma still an kamo ta daga gurin yan zuba, wani yayi mata bidiyo, ai ko ya ga ƙarshen sa. Zo ka ga wasan juya kes. Mai shari'a ita ma ta fito a cikin magana. Wallahi din na taɓa ganin irin wannan, ni ma an taɓa ɗauka ta handcuff, sai aka kasa, ƙananan yan iska suka kasa saki. Sannan suka zo suka yi bidiyo a cikin police station, shi ma suka kasa saki. Lauya na ya ce ka bar su saki. Ni ban taɓa ƙarar mutum ba, ni ba ni da maƙiyi, sai dai mutum ya ɗauke ni a maƙiyinsa, shi ya ɗora kansa wahala, zai ta yin baya ne, ta baya, ta baya, ta baya don uban babansa. Amma ni ba zan taɓa ɗaukar ƙafa ni da hannuna. Ai sai dai mutum ya ta man sai ta asararsa ta ibada salama ba yi ake ba, sai a tafi a ce za a yi ƙarar ɗan adam. To kun dai gani dama ni wallahi tun da na ga an yi wa Alfa wannan bidiyon na tabbatar da kes ya lalace. Ai ba a bidiyo, ba a bidiyo, ba a yi, ba a yi. Kuma ni ban ga amfanin wannan ba, wallahi wallahi ban ga amfanin wannan tashin hankalin da kuke ba. Sai ka ce ƙanana, sai ka ce ƴaƴan ashawo, kuna ƴaƴa kowace sai da aka aure aka haife ta, iyayenku duk sun mutu, wataƙila kun zauna kuna ja musu masifa, duk kun yi asara, ba wacce zan ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Amma mutane daga yanzu bari in koya wa mutane faɗa, in za ka yi faɗa ba a ba da ma labari, bari har mai alƙali yana shari'a ka sai ta kyamara, saboda kai ne da ɗiɗil ɗaɗɗamu, ko a ɗauko mutum a mota ku yi mai bidiyo ko a yi wani abu. Ai ni ba an taɓa yi min, sai suka lura lauya da ya ɗano tarko ya tsane tsaf, ya shirya sasa a bala'i, sai suka janye. Ƙananan 'yan iska. To ku ci gaba da yi bidiyoyi ne kuma duk suna nan, nima suna hannuna. Duk randa wani zance na ji shi bai mun ba, ko aka fitar min da bidiyo aka ce gani, to ni wanda an fitar da bidiyo na ma da handcuff da kawai ni ma rashin mutuncin zan dama in dama da ba yanzu ba ci.